Sai su kamar ina mutum a kayansa, to ba sai na bayyana ba dai. Kawai mutum za a yi da sunan wani, sai a ɗauki allura sai a cika masa, an yi tsafi, ana cika masa a ƙirji, sai ji ƙirjin kamar zai fashi. A cika masa a cinya, shikenan cinya ta kama, cinya masa aka ciwon kai. Wannan tsafi ne, amma shi ma ba ranka ya kama ba, tsafi ne irin wannan. Ba wanda zai riƙe maka aljanna in zaka shiga aljanna ce kai dama a duniya baka yin biyayya, to yau baka shiga aljanna ba, babu. Wallahi ya isa, bai isa ba, shi ma ta kansa yake. To me abin tsoro? Idan nan suka hana ka, sai Allah buɗe maka nan. Haka rayuwa take. To kar ka samu firgici, kar ka samu tsoro. Wa tanaza'tum fil amri wa asaitum, ko ka samu tanazu'i, mu sabo kar mu tafi, kar ku tafi, a mu sai mun tafi. Wa asaitum, ko saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce kar ku sauka, suka sauka masu kibiyan nan. Min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bacin ya nuna muku kun ci nasara farko, kun samu ganima farko. A cikin ku akwai wanda ke san duniya, akwai wanda ke san lahira. Thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum thumma adallahum alaikum liyaktabirakum wa yamtahinakum. Sai Allah ya nuna muku halayen su dan ku gane, dan ku jarabe ku. Walaqad afa ankum, haqiqa Allah shine muku afu. Idan muka duba dai aya kuma inda Allah ke cewa iz tus'iduna wala talwun, ay sarafakum anhum iz tus'iduna ay fil jabal haribina min a'daikum. Lokacin da sahabbai suke hawa kan dutse, wasu ke koma Madina saboda jin tsoro, suna gudun me ya sami sahabbai, me ya sami ƴan uwansu, me labarin annabi, kada su ma abin ya same su. Wala talwuna ala ahadin, ay wa antum la talwuna ala ahadin min ad-dahsh. Dahsh ne abun ban mamaki, dahsha, mutum ya zama very surprise akan wani abu, incident ya faru baka taba tsammani zai kasance ba, kai haka. Na mu muke da nasara, wanda suke da annabi sallam su suke da nasara. To ya aka yi aka cinye mu? Ya aka yi abokan gaba suka biyo ta bayan mu? Ya aka yi mun saba ma ake sallallahu alaihi wasallam? Wal khawf, da tsoro, wal ru'b, da gigi cewa da dimaucewa. Mutum baya so ya mutu, baya so ya mutu. Ka ɗauka za ku ci nasara, sai ga mutuwa ta zo, ashe mutuwar da gaske ce. An fulle kan wane, wani an cire masa hannu, jini na tsiri, kafa ta cire, wani an cika masa kifiya ko mashi a zuciyarsa, jini na fita, numfashinsa yana sama-sama, a gaban ka za ga ya mutu. Mutum sai ya tuno iyayensa, ya tuno 'yan matarsa, ya tuno 'yan 'ya'yansa, ya tuno 'yan kayan daɗi da ya bari a gida, sai ji ba so mutu, sai khauf da tsoro. Allah ya mu da wannan tsoro. Wa rasulu yad'ukum fi ukhrakum, kun ba annabi a baya. Wannan me yake nuna mana? Yadda za mu kare annabi sallallahu, kare musulunci. To da wannan farkon al'amari ne. Ka sake jin an yi irin wannan sai wa yawmu Hunain, sai yaƙin Hunain aka sake maimaitawa, amma wanda suke na farko a yaƙin Uhud ba su maimaita ba, sababbi ne suka maimaita, mu'allafatu qulubu. Wa yawmu Hunain, lokacin yaƙin Hunain, id a'jabatkum kathratukum, lokacin da kuka ji wato mun cika, ai yau muna da yawa, al yawm lam nughlab min qilla, yau ba za mu ci, ba a ci nasarar mu ba, ko a ci nasara akan mu dan mu kaɗan ne, yau muna da yawa. Wanda suka ji a wannan su ne wa'anda ba su yaƙin Uhud ba. Duk wanda ya yaƙin Uhud ya samu wannan darasi, ya samu karatu ga wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Abbas da Qatada suke faɗa cewa lokacin da sahabbai wasu daga cikinsu suka hau kan dutse, Annabi yana kiransu, ilayya ibadallah, ilayya ibadallah, ba su zo ba. Har wani daga cikin mushrikai lokacin bai musulunta ba yake faɗa, ya ghurabul baini asma'ta faqul innama tantiqu shay'an qad fu'il. Ya ghurabul bain, ghurabul bain shine wato irin hankakan nan mai fari da baki, wanda baya zuwa, in kaga ya zo guri ba mutane, gida ne, gari ne, mutane sun rayu sun tafi sun bari, ya zo ya ci mushi, ya ci wani abu. To Laraba suna canfa shi, superstition, in sun ga hankaka kamar mutum ne zai tafi nemo abinci ko ya tafi kasuwanci, yana fitowa sai ido huɗu da hankaka, sai ce yau babu sa'a. Kai wa ya gaya maka arzikin ka a jikin hankaka yi? Hadda in ka ga hankaka za ka ce babu sa'a. Wannan canfi ne, jahiliya ce.
To shine wannan jahilin yake cewa ya ghurabal baini asma'ta faqul, an je da kai ka ba su labari, innama tantiqu shay'an qad fu'il, baka faɗan magana sai abin da aka aikata. Inna lil khairi wash sharri mada, alkhairi da sharri suna da iyakaci ƙarshen su. Wakila zalika wajhun, dukkanin su duk sharri ko alkhairi yana daga baya da baya. Wata sharri ma yana kyau kyau ko sharri, wata musiba, wani bala'i. Shi sa lokacin da aka yaki, malamai suka da cikin fa'idar da ba kowa ke ganewa ba, da aka zo yaƙin Uhudu, sahabbai suka ci nasara a farko, sai Allah turo musu Khalid bin Walid, bacin sun saba da kuma ya sallah, aka ɗebi kawukansu, sahabbai 70 aka ɗauki rayukansu. Yawan sahabbai ji zafi. Hudhaifa bin Limani yana ganin babansa ya ce, "Abi, abi, kula da babana," saboda abin ya rikitar da su. Na gaba sun dawo, baya kuma sun zo dawakai, ga ƙura ta rikice, sai sahabbai ma suka kashe baban Hudhaifa. Ya ce, "Abi," ya ce, "Babana," ya ce, "Allah muku afuwa." Shi ya biya diyar ko ƴan wancan ne sahabbai sun kashe, ban sani ba. Wasu da dama sahabbai ne suka kashe saboda rikicewa da ɗimocewa. An ɗauka an ci nasara, ashe ba gama yaki ba. Wannan bakin cikin da damuwa, sai Allah ba su kuma ghamman bi ghammi bi ghammin da na farkon, dan a kwantar musu ta farko, a rage musu zafin ta farko. Me yayi shi? Aka ce inna Muhammadan qad qutil, an kashe Annabi sallallahu. To magana yaƙin ma, maganar rayuwar ma, me amfanin ta? Tun sai a kwantar musu da abin da ya wuce. Idan wanda ke cewa laita ashyakhi bi Badrin shahidu, da ma a ce manyan su mutanen da aka kashe sanadi da Quraysh da aka kashe yaƙin Badar, su Mayya, su Abu Jahal, su Mayya bin Khalaf, su Rabi'a, duk wanda aka kashe a yaƙin Badar nan, ya ce laita ashyakhi bi Badrin shahidu, da a ce sun zo za su ga abin da ya faru a wannan yaƙin kenan. Jazza al-Khazraji min waqi al-asal, su ga irin bakin cikin da ya samu ga mutanen Madina na daga irin sharrin ko tasirin harin da muka yi musu nakin Uhud. Thumma khaffu inda dhakum ruqqasan, sai suka yi ƙasa ƙasa, suka zama kamar ba su da nauyi, suna kamar rawa suke, irin rawan mai raqasal haffana. Alhaffan su ne ‘ya'yan bareyi, kamar yadda za ga ɗan akuya yana tsalle lokacin sanyi, yana tsalle, yana tima ƙasa, yana durowa. To haka suka dinga yake wasaftawa, suna hawa kan dutse kamar ‘ya'yan bareyi ne suke hawa kan dutse saboda tsoro da firgici. Ya'anu fil jabal, suna hawa kan dutse. Yace faqatalna da'fa min ashrafihim, muka kakkashe waɗanda suke rauna daga cikin manya-manyan su. Wa adalna maila Badrin fa'tadal, sai muka yi balansin abin da ya afku a yaƙin Badar. A yaƙin Badar su suka ci nasara a sallam da sahabbansa. A yaƙin Uhud su suka ci nasara Qurayshawa, mutanen Makka. To ashe ba an mamaki ba ne kana tare da Annabi sallam, Allah ya sa a ci nasara akan ku. Amma wa in tasbiru wa tattaqu, kuka yi haƙuri kuka samu takawa, an yi maganin wannan matsala. A wannan yaƙi za mu ga Abu Sufyan da kansa yake ba da bayani da batu na abin da ya afku gare shi. A shawarar lokaci ko na kana duba Malam Ladan, wannan abu a dinga ɗan ƙara mun shi kaɗan. Saboda haka za mu ga yadda Abu Sufyan lokacin da yake ganin sun ji daɗi a yaƙin Uhud, shi a yaƙin Badar shi bai je ba. Shi ya je ya ɗauki wato ayari, shi shugaban ayari na kawafil, na caravan, na merchant, na 'yan kasuwan mutanen Makka, ya tafi ƙasar Syria. A sallam ya bi shi farko lokacin da ya ce ya fito daga Makka zai tare shi, a ci Abu Sufyan ya wuce, bai same shi ba. Da suka ji labarin ya jiyo, suka sake tare wajen. Abu Sufyan da ya ga in ya biyo ta wajen Badar za a riske shi, sai kewaya ya bi ta hanyar ruwa. Kuma ya aika da ɗan sako cewa ga Muhammad da nan shi da mutanensa sun fito za su tare duke ku. Su ma suka taho, suka haɗu a ina? A filin Badar. A shi a yaƙin Uhudu ya zo ya rama shi ma, shi ne zo ke gaya Annabi sallam shi da sabansa, ya ce a fikun Muhammad, a cikin akwai Muhammad? Laji labarin shaɗan ya kwalala, ya ce kutula Muhammad, shaɗan ne ya watsa, an kashe Muhammadu. Irin wannan dan ta sanya rauni a zukatan muminai, ta sanya farin ciki da ƙeta da mugunta a zukatan munafukai da kafirai. An sanar ce kar ku ba shi amsa. Ya ce a fil qaumi Abi Quhafa, a cikin jama'ar akwai Abu Quhafa, Ibnu Abi Quhafa, wato sannan Abubakar.
A fil qawmi Ibn al-Khattab, a cikin mutanen akwai Umar bin Khattab. An sanar kar ku bashi amsa. Sai ci da cewa amma haula faqad qutilu wa qad kafaytumuhum. Yace amma kaga wayannan, sai kalli mutanen su, mutanen Makka, ya ce duk wayanda na ambata da Annabi sai na Abubakar da Umar, duk mun kashe su, mun gama muku da su, mun hutace ku. Sai dan Umar da mai malak nafsahu, ya kasa haƙuri har sai da ya bashi amsa. Sai ce kadhabta wallahi ya adu wallah, kai ƙarya ya kai abokin gaban Ubangiji. Innal ladina adatta la ahya kulluhum, kaga wanda ka ƙirga sunayensu suna nan da ransu. Wa qad baqiya laka ma yasu'uk kuma yasu'uk, abin da zai bakanta maka rai ya aya nan tare da kai har yanzu, munna ka babu ita sai da bakin ciki. Sai sake cewa yawmun bi yawmi Badr, in ji Abu Sufyan, yawm yau bi yawmi Badr, da na Badar, a Badar kun cinye mu, yau kuma mun ci. Yace wal halbu sijal wal harbu sijal, wato haka yake yawmun laka wa yawmun alayka. Kamar da zaka ji da yunwa gobe babu yunwa, wata rana kana da alat, ji baka da alat, yau kana da lafiya, ji baka da lafiya, haka rayuwa take. To yaki yau ka ci yaki, gobe a ci. Sai Abu Sufyan ya ce wa innakum satajiduna fil qaumi muthla lam amur biha. To kaji gaskiyar kafiri kuma, ya ce zaka tarar da mutanen ku an musu muthla, wani an yanke hancinsa, wani an yanke kunnensa, wani an sharbace masa bakinsa, leɓansa, wani an yanka hannunsa, wani kafarsa aka cire. Sai da shi bai ba da umarninta ba. Walam tasu'uni, ban ji daɗin haka ba. To da ya ji labarin Hindu matarsa ta yi wa Hamza haka. Thumma akhadha yartajiz, sai ya dinga sukuyan dokinsa yana yin rajis, yana cewa ul Hubal, ul Hubal, wal iyaz billah, wai Hubal ya ɗaukaka, Hubal ya ɗaukaka. A sallam sai ce ala tujibu, ba za ku bashi amsa ba? Qalu, sai suka ce ya Rasulullah, ma naqul. Sabai suna da amsa, amma saboda girman ma'aikin sallam a wannan mawkifin ana zo a ji an sallam me zai faɗa, ko wahayi Allah zai masa. Suka ce me za mu ce? Sai ce qulu, ku ce Allahu maulana wala maula lakum. Idan ya ce ul Hubal, Hubal ya ɗaukaka, to Allahu maulana wala maula lakum, Allah shine maulanmu, bace mucin al'amuran ku ba ku da shi. A wata ruwayar sai ya ce ul Hubal, sai ce ba ku wace amsa ba, ku ce Allahu a'la wa ajal. Yace ɗaukaka ta tabbata ga Hubal, ku ce Allah a'la wa ajal, Allah fi ɗaukaka ya fi daraja. Yace lana Uzza wala Uzza lakum, wai gunkin su Uzza, Uzza din akan Safa yake, suna da Uzza, ku kuma ba ku da Uzza. Sallam ya ce ku bashi amsa. Yace mai za mu ce? Ku ce Allahu maulana wala maula lakum. Saboda haka irin wannan matakai da shari'a ta ɗauka, za mu ga mutum ya ɗauki darasi a rayuwar ma'aikin sallam don ya samu ya fita daga cikin bala'in da yake ciki. Faɗinsa minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Wasu mutane suna kafawa hujja da wannan cewa lallai sahabbai suna da matsala kaza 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 a cikin su, minhum man yuridu dunya. To kai baka san duniya? Kai mai faɗin wannan maganar? In har sahabbai ba su tsallake ba, kai ma baka tsallake ba. Ai mutum dubararsa akwai kashi, baya wasan kwaye duwawu ko yana yi. Wannan Hausa ta ce, ka rubuta a cikin proverbs ɗinka. In dai mutum tsuliyarsa akwai matsala, baya wasan kwaye, baya wasan kwaye. Sai ce wanda gidansa na gilas ne baya wasan jifa da dutse, baya so. Kai din baka san duniya, har da ka ce sahabbai kada so duniya. To amma sun so duniya a bisa matakai irin nasu na zamaninsu, kuma tare da mafificin halitta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kai ko Allah bai zaɓe ka ba, so da san zuciyarka ba ta da kyau, yasa bai halarci ka a zamanin annabi ba. Duk wanda ka gan shi a wannan zamani a yanzu, tun daga bayan fakon sallam, Allah bai bashi dama yayi ƙuri da annabi ba, darajarsa bata kai ya gan shi ba. Imma a kafircin bai kai ba, imma a imanin bai kai ba. Kuma shine kai da buga annabi ba, za ka zo ka kalli sahabbansa kai magana a kai, ka zage su ko ka tsine musu, kai da baya maka wahayi. Imagine.
Kisa Qur'ani ba mu amsa gaba ki ɗaya. Kisa idan suka ga amsa Qur'ani sai Qur'anin ma bai cika ba, Qur'anin ma ba daidai yake ba. To ku kawo mana Qur'anin da ya cika. Allah ta'ala ya ba da amsa. Yace wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Ku yi gaggawa zuwa ga aljannatai arduha as-samawati wal ard. Fadin aljannatan nan su ne faɗin samai da ƙasa. Allah ya tanadi wannan aljannatai gaba lil muttaqin, ma tsoron Allah. Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, wanda suke ciyarwa a lokacin da suke da shi, lokacin da ba su da shi, lokacin yaƙi da lokacin zaman lafiya suna ciyarwa. Wal kadhimin al ghaiza wal afina an nas, masu danne fushi, masu yawan abuwa ga mutane. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah ya san mutane muhsinin, masu kyautatawa. Sai ya ce walladhina idza fa'alu fahishatan. Wannan aya yaushe ta sauka? A zamanin mu ko a zamanin sahabbai? A zamanin sahabbai. Ga wata sauka? Ga annabin sahabbai. Bayani ake akan halayyar suwa? Halayyar sahabbai. Wallazi idza fa'alu fahisha, fahishan nan ka ɗauka kace da luwadi da zina da kisa da shan giya duka kawo a wani ta sahabbai suna yi. To me Allah ya faɗa? Wallazi idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullah. Inda za a samu sahabin ya sha giya, ya kisa, ya sha giya, kuma shine zalamu anfusahum, sun zalunci kawukansu, amma zakarullah, suka tuna Allah, wastaghfaru li dhunubihim, to ce Allah mun tuba, ka yafe mana. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, to wane ne ma yake gafarta zunubai in ba Allah ba? Wa lam yusru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba wanda ya dawoma a bisa aikin da yi na saban Allah, na zanubi, na alfasha, na zalunci. Saboda babu sahabin da aka kama shi da wani laifi ya sake maimaitawa, babu. Sannan ku banda abinka, shin bakin ciki kake musu ne? Su sahabbai ne. Idan ne ya kasance mutane 10,000 sahabbai ne sun yi aikin alkhairi, sai mutane ɗaya ku 20, 30, 50, kai 100, 200, 500 sun yi 10,000 ga 500, sai kawai idan kai kallon mutane ko wannan babu da kirki ko kyauta, wannan abin da suka yi alkhairi ba gani ba. Ko da bakinka algungumi babu alkhairi sai shari'a cikinsa, ba ka faɗin alheri sai shari'a. Duk wata al'umma tana kare al'umma annabinta da annabinta, kai kuma kai ne kake tonawa al'umma annabinka asiri, su kake zagewa. Wani ga cewa wai Allah ya tsinewa wanda suke musu adawa da mutanen farko da mutanen ƙarshe. In zai magana ma sai ya magana tsinuwa. Kaka ta wajen sallam ya magana akan tsinuwa, farin maganarsa san sallah. Duk mai tsinuwa zai mutu yana tsinuwa, haka abin yake. Sai an ce masa bar kalmar shahada, ya ce alaihim la'inullah ulaikal mu'ammamin, masu ɗaura rawan. Sannan za mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa wannan ya yafe musu. Me yake cewa? Walaqad afa ankum, Allah ya yafe mu, Allah ya musu afuwa. To kai dan bakin ciki sai dai ka mutu, Allah ya sabai afuwa akan kusurin da suka yi. Allah ya sake cewa laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara. Hakika Allah ya yarda, ya yarje mu'minai wanda duk sahabin da ya je aka yi mubaya'a da shi a yaƙin sulhu Hudaybiya, kuma sahabbai suna ciki. Allah ya fi musu, Allah ya yarda su. To kai ne zaka ce baka yarda ba? To kar ka yarda mana. Laqad taba Allahu 'an nabi wal muhajirin wal ansar wa tabu fi sa'ati al-usra. Allah ya yafe, bi ma'ana sahabbai suna zunubi, sahabbai ba ma'asumi ba ne. Shi yasa ba wani ma'asumi sai Muhammadu Rasulullah. Sayyidina Ali ba ma'asumi ba ne, Hassan ba ma'asumi ba ne, Husaini ba ma'asumi, kai ba wani ma ma'asumi sai Muhammadu Rasulullah. Duk mutumin da ya ce akwai wani ma'asumi bacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato yana gaba da annabi ne, mugun mutum ne, algungumi, so yake annabi ku ya ƙwace mulkin annabi da sarautarsa. Musulunci me ya ce? La ilaha illallah. Sai ce Muhammadun, haka muke, Allah ɗaya annabi ɗaya. Muddin ka ɗauke ni mahaluki ka haɗa shi da mukamin annabi, so kake kai annabi me ku juyin mulki. Saboda haka ya kamata mu gane irin wannan matsaloli na wannan mutane. Allah ya shirye su. Allah ya sake cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Wasabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar, haka wanda suka yi rigegeniya shiga addinin musulunci na daga muhajirawa da lansarawa, ya ce wallazina tabauhum bi ihsan, suka zo bayan su suka bi su a bisa hali na kyautayi, bacin wanda suka riga, Wanda suka zo da ƙarshe, Allah ka sa muna cikin su. Me Allah ya ce? Radiyallahu anhum wa radu anhu. Wannan yadda ta Ubangiji, wallahi dan Allah ya yarda da kai, ko da baka yi sallah ba, ka daina sallah daga yau, ka shiga aljanna. Amma kuma hikimar Ubangiji sai yasa zaka ci da sallar, ba zuciyarka ba irin ɗayan bace. Yasa Allah ɗayan yake yadda ya yadda da shi. Wanda irin duk mutumin da zai ce shi tunda Allah ya yarda da shi ba zai yi sallah ba, Allah ba ya yarda da shi. Sai Allah ya yarda da mutumin da ko da an ce an yarda da shi, ƙara ma himma zai ƙara jajircewa zai wajen ibada. To abin da ake so kenan mumini ya zama ya jajirce wajen bautawa Allah. Saboda haka a ƙarshe wannan ayu da muka karanta a yau, za mu ga suna mana nuna mana tafarki wanda yake shine ɗoɗar, ko da za mu samu kanmu a cikin tashin hankali da rikici a rayuwa, mu sani wallahu khabirun bima ta'malu. Allah shi yake ba da labari akan abin da kuke aikatawa. Lokaci yayi ko da shara? Tai, na so na faɗi wasu abubuwa, amma tunda babu lokaci zan bari ta yi sai gobe insha Allah. Ya Allah, ga mu gare ka, muna daga hannu zuwa gare ka, ka kalli wannan sata da alkhairi. Gashi an ce a buɗe, Allah ka sa ta ƙarfin su zama mun bi ƙarfin su. Duk abin da muke kasa sai muka kasa hulɗa da shaidu gobe, Allah ka ba mu shi cikin sauƙi. Ya Allah, albarkacin ibada tamu, to gashi ibada tamu ba wata ibada bace, amma Allah ka san zuciyarmu, wallahi kai muka rufa, ba wani muka nema ba. Ba mu lada, kai ne zaka ba mu lada. Ya Allah, kalli idan mu da zuciyarmu da ayyukanmu, Allah gafarta mana. Malam kuma Allah ya ji kansa, Allah masa rahma, da shi da wacce taimaka masa wajen tabbatar da wannan da'awa, da duk wanda suke bin tafarki na ma'aikin sallam. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum. Shukran.